Fara. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo wannan cikin wata mai ɗimbin albarka, watan azumin Ramadan. To, ba abin da zan ce wa masoya na faɗin duniya, ina muku barka da shan ruwa. Maza da mata, yare da manya, na gida da na waje. Kuma masoyanmu su gaba da yi mana addu'a, su gaba da yi mana addu'a, insha Allahu za mu je inda muke so mu je, darajar limamin mala'iku. Kuma bisa da wannan abun da zan gaya, to ni gaskiya ba abin da zan ce sai dai ƙara yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Sai dai mu ƙara yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Kuma a kodayaushe an san ɗan adam ɗin da baya ko a kodayaushe ɗan adam ajizi ne, kodayaushe ɗan adam na iya sauyawa a kowane hali. To dole dai sai ana yi ana mana uzuri. Don haka ina miƙa sallama ta ga 'yan uwa maza ga mata, yare da manya, iyayen gidanmu da abokananmu da ƙannenmu da yayanninmu, duk ina mika muku fatan alkhairi da kyawun zato. Allah Ubangiji ya ba mu damar wannan cinye azumin nan lafiya. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen azumin nan lafiya. Yadda muka fara lafiya, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya dafa mana mu ƙare azumin nan lafiya.
Amin.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo wannan cikin wata mai ɗimbin albarka, watan azumin Ramadan. To ba abin da zan ce wa masoya na faɗin duniya, ina muku barka da shan ruwa. Maza da mata, yare da manya, na gida da na waje. Kuma masoyanmu su gaba da yi mana addu'a, su gaba da yi mana addu'a, insha Allahu za mu je inda muke so mu je, darajar limamin mala'iku. Kuma bisa da wannan abun da zan gaya, to ni gaskiya ba abin da zan ce sai dai ƙara yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Sai dai mu ƙara yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Kuma a kodayaushe an san ɗan adam ɗin da baya ko a kodayaushe ɗan adam ajizi ne, kodayaushe ɗan adam na iya sauyawa a kowane hali. To dole dai sai ana yi ana mana uzuri. Don haka ina miƙa sallama ta ga 'yan uwa maza ga mata, yare da manya, iyayen gidanmu da abokananmu da ƙannenmu da yayanninmu, duk ina mika muku fatan alkhairi da kyawun zato. Allah Ubangiji ya ba mu damar wannan cinye azumin nan lafiya. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen azumin nan lafiya. Yadda muka fara lafiya, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya dafa mana mu ƙare azumin nan lafiya.
Amin.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo wannan cikin wata mai ɗimbin albarka, watan azumin Ramadan. To ba abin da zan ce wa masoya na faɗin duniya, ina muku barka da shan ruwa. Maza da mata, yare da manya, na gida da na waje. Kuma masoyanmu su gaba da yi mana addu'a, su gaba da yi mana addu'a, insha Allahu za mu je inda muke so mu je, darajar limamin mala'iku. Kuma bisa da wannan abun da zan gaya, to ni gaskiya ba abin da zan ce sai dai ƙara yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Sai dai mu ƙara yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Kuma a kodayaushe an san ɗan adam ɗin da baya ko a kodayaushe ɗan adam ajizi ne, kodayaushe ɗan adam na iya sauyawa a kowane hali. To dole dai sai ana yi ana mana uzuri. Don haka ina miƙa sallama ta ga 'yan uwa maza ga mata, yare da manya, iyayen gidanmu da abokananmu da ƙannenmu da yayanninmu, duk ina mika muku fatan alkhairi da kyawun zato. Allah Ubangiji ya ba mu damar wannan cinye azumin nan lafiya. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen azumin nan lafiya. Yadda muka fara lafiya, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya dafa mana mu ƙare azumin nan lafiya.
Amin.
Wassalam.